الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ما ina wani saƙon kan kyamara?
Na?
Abun da ke kyamara.
Wancan baya abin nan ne, yana wani Yana wani ɗan ƙara ne a ciki.
Na? Kenan dai ba kyamara ka ce da shi da ba ta amfani ko?
Ai zai shiga.
Da wannan da shi ne zai sabin ɗin waya ya sabin kyamara.
Zai shiga muryar ta.
Zai shigo ko dai ba wanda yake ba. Barakallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a ne, 17 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 31 ga watan bakwai shekara 2026. Wannan kuma insha Allah shi ne karatunmu na uku a cikin jirgin karatuka da muka fara ko za mu fara cikin wannan littafi albarka, littafin Imamu Tahawi mai suna Al-Aqidatu Tahawiyya, ma'ana wanda aka fi suna Al-Aqidatu Tahawiyya. Taken karatu kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin da sauraron ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Gaskiya ne of Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadisi makaranta ce da Malam Albani ya sassa domin manufofin da a wasu, da fatan Allah ya yi nufi, Allah kuma ya gafarta mishi, Allah ya shige mana gaba, ka samu kare lafiya. Idan ba manta ba, karatun biyu da muka yi a baya shimfiɗa ce na karatun na tarihin shi Malam Imamu Tahawi ɗin. A mun ji tarihinsa a gwargwado a taƙaice, wanda yau kai tsaye insha Allah za mu tsunduma cikin karatun littafin na Tahawi ɗin. Sai dai wani abu da faɗakar shi ne cewa tun da littafin na da sharhoha da yawa, to akwai yiwuwar wani lokaci sai an shiga cikin sharhohi ɗin, amma dai mutum ya riƙe asalin matanin. Sharhohi kuma tun da ba ɗaya ba ne, ballantana a ce ka je ka nemo ɗaya. Amma wanda ya fi aka fi amfani da shi shi ne sharhin Ibn Abil Izzi Al-Hanafi, sharhin Tahawiyya. Shi wannan ka akwai shi a kasuwa ko kuɗi za ki samu sharhin Ibn Abil Izzi Al-Hanafi. Sannan akwai wanda shi ma za mu yawan shiga cikin shi, shi ma Ithafus Sa'id, wanda sharhi ne wanda Malam Dr. Salih Ali Sharhi ya yi masa da wani usulubi mai ban ƙayatarwa ƙwarai da gaske da sauƙi da sauƙaƙewa. Allah ka samu dace. To malam ce bismillahir rahmanir rahim, farkon matanin ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-allamah wa hujjatul islam Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi bi Misr rahimahullah. هذا ذكر.
Abdullah Muhammad ibn Hassan al-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'in وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله: إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره. To dan zan fara insha Allah. Malam ce bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, ya ce qala al-allamatu hujjatul islam, babban malami wanda yake hujja da musulunci. In sun ce al'allama, al'allama za ka sun faɗi wani abu suke nufi da al'allama? Eh, bajimin malami wanda ya amsu malinta, ya yi fice a zamaninsa, ko za a ce al'allama. Kaga Ustaz ai ba shi da shi al'allama ko sai dai dan karambani. An ba don sun ce al'allama bajimi kosasshen malami. To ya ce wanda yake hujjatul islam, shi kan shi hujja ce a cikin addinin musulunci. Abu Ja'far al-Warraq, wanda akwai ne Abu Ja'far al-Warraq, wato mutum da ke sai da takardu, sana'a shi kenan, yana sana'a ta sai da takardu da ake rubuta da bai a wancan zamani. Al-Tahawi mutum a'a ya ce bi Misra, sunan gari ne a Misra, rahimahullahu ta'ala. Ko ba ma ne wannan yawwa, Allah ya kashi da rahama. Na to malai ce hada dhikru bayani aqidati ahli sunna wal jamaa. Zan fassara sai in biyo baya da bayani sharhi. Kun bayyana? Zan fassara sai in biyo baya da bayani da sharhi. Yace hada dhikru bayani aqidati ahli sunna wal jamaa. Yace wannan ambato ne na bayanai na aqidar ahli sunna wal jamaa ala madhhabi fuqaha milla, wanda yake gudana akan mazhaban malaman fiqhin wannan addini, fuqaha milla, masana fiqh na al-milla shine addini, yana zuwa addinin musulunci. Al-milla ana nufin ne addinin musulunci. Su wa suka milla din? Sai ce Abi Hanifa, wato shi ne na farko Abu Hanifa. Waye shi? Sai ce An-Nu'man bin Thabit. Sunan Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit Al-Kufi, mutumin garin Kufa ta Iraki, shi Abu Hanifa ɗin kenan. Wa Abi Yusuf, daga cikin malaman fiqhin addini da ya magana kansa akwai Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari. Cikakken sunan Abu Yusuf shine Yaqub ɗan Ibrahim al-Ansari. Wa Abi Abdullah, sannan na uku malaman da yake ishara kansu shine Abu Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, wato Muhammad ibn Hassan al-Shaybani, ridwanullahi alaihim ajma'ina, gaba ɗayan sai da Allah ya tabbata a kansu. Sai ce wa ma ya ataqiduna min usulid din. Wannan ma'ana sai ki ɗauko can wa hada dhikru bayan da sunna ko sai ki ce wa hada dhikru bayan ma ya ataqiduna min usulid din. Kun fahimta? Wannan bayani ne na ambatan ma ya ataqiduna, abin da suke kudurcewa a zuciyarsu, abin da ya zauna daram a zuciyarsu, min usulid din, na usul na addini. Usul jam'i ne na asli. Asli shine tushe, ginshiki. To usul na aqidu, ginshiƙai na addinin musulunci. Kenan akwai a cikin musulunci akwai abin da ke ba usul ba ne kenan. Kun fahimta? Akwai usul, akwai kishin usul, shine mene? Furu'. Furu' shine kishin usul. Duk za mu zo bayanin su dalla dalla Allah ya da. Wa yadinuna bihi rabbal alamin. Wannan aqida da bayanan da zan faɗa Wa yadinuna bihi rabbal alamin, suna bauta Ubangiji da kai da wannan aqida ta su. An wanda haka muke ko ba haka ba? Yanzu ba wata Allah muke cewa Allah shi kadai ba ne? Ba wata bace wannan? Ba wata bace ba ma roƙon kowa sai Allah? Kuma ta ba shi ne ya wa yadinu bihi rabbal alamin, suna bauta Allah Ubangiji da kai da wannan aqida din. Sai ce na qulu, Imam Tahawi ya ce muna cewa fi tauhidillah, a wajen kadaita Allah madaukakin sarki, mu'taqidina, ko muna faɗa kuma ba faɗan ba, muna kudurcewa a zuciya, ba faɗa da baki ba. Ai kaza akwai mai faɗa da baki, zuciya ba ta amsa ba. In za mu tuna, munafukai suna cewa na shaɗu innaka la rasulullah, ko? To amma haka ne abin faɗa gaskiya ne? Bakin ya faɗa, zuciya ba ta da ba. Amma Imamu Tahawi yake na qulu fi tauhidillah mu'taqidina, muna faɗa da baka, zuciyarmu ta yarda 100%, amma hakan ma bi tawfiqillah, ba wayan ba ne, datarwa Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Duka abin da muke da shi na kan gaskiya da addini, Allah ya dace da mu, ba ya kan wani. Muna godiya ga Allah. Kun fahimta? Domin Allah shi ne ke shiryawa, shi ke batarwa. Hadisi ya tabbata ne ce zuciyar ɗan adam tana ƴan yatsun Allah ne. Duk sanda ya dama ya kifa ta ko ya ta, ba wani matsala ba ne. Da haka idan kaga Allah ya baka damar riko da addini, to dacewar Allah ne, ba ƙarfin ikon ka ba ne. Kuma ai za ka gani, ka duba da kyau, sai ga wani wanda yake ya yi ilimi da yawa, ya yi karance-karance da yawa, amma ya kasa gane Allah guda ɗaya. Wani ma sai ya zo kamar zai gane, sai sake zamewa. Ina fata fahimta. To kai banda ta ba ka ganin mutum ya ce ya da Allah guda ɗaya, ko bai da Inyasi da Tijjani da kowa ma Allah ne? Aka ga tabewa ta zuwa cikin wannan lamari. Sai ka ga wani gashi nan an ce Farfesa ne a falsafa, wato ma'ana rational thinking, wato na tunani da basira, amma sai ka ƙara gawa yake. In ka ce mai Allah guda ɗaya, sai ce ba wani Allah. Allah bai dace da shi ba. Amma ya kamata karatun da ya mene ya ɗora shi akan hanyar gane gaskiya. Kun gane? To don haka dacewar Allah ce. Muna godiya ga Allah. Don haka malam ce na qulu fi tauhidillah mu'taqidina bi tawfiqillah. Muna faɗa wajen kaɗaita Allah, mu'taqidina, ko muna kudurci abun a zuci. Dole kai da a zuciya ka ba abin da kake faɗa. In ana magana usulin din me yadda kuma wanda babu tantama a kai, suka ce to ai kun sa akwai musulmi ke da tantama ko? Ko ku sani ba? Eh, wato ku sami duniya ku akwai daɗi wallahi. Wato na fahimci lokaci wata ɓannan ma ba ta zuwa kunnen ku, balantana ma ta samu ku shuka. Ina ba ta fahimta. Da yawa za ka samu mutane waɗanda suke ganin sun waye, idan ana magana addini zai ce maka kai, ku dai kun cika tsanani, ya za a ce ku kaɗai kuke da gaskiya? Ko kuma shi musulmi ne. Kun bai tona? To kaga ai an samu matsala. Wannan Allah bai dace da shi ba. Wato shi yanzu ya imani da Allah, addinin musulunci gaskiya ne, ya yarda manzon Allah gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, amma fa a ganin shi akwai wata gaskiyar kuma baicin wannan. Kuna fahimta? Yana ganin akwai mene? Wata gaskiyar baicin wannan. Da haka yana ganin cewa su wani da wani suke kaza, su ma ai Allah suke bautawa. Kuna fahimta? Ina tuna wani tsohon gwamna a Kaduna da aka yi shi lokacin mulkin soja, da aka samu saɓani da kafirai da musulmai, sai dai kuma wai da na sanin wani kasance shi musulmai
A kashe ta ne kawai.
kuma ɗan manyan mutane a ƙasa, wai na cewa shi yana da na san bai fito cikin musulmai. Na ce a me zafi, ai ko ba abu da take ba sai ka fita ba, sai ka koma waɗanda babu da na sani a ciki. Duk ɗan iskan da ya ce zai bar addini, ba mu ce dole sai ya zauna ba, Duk shi yake da ce zai bar addini ko ba ku zai ba dole kai shewa. Ina ba ta fahimta. In ya tabbata wata yarinya a fim tana magana, tana kaza kaza, aka ce an mata, ta yi magana, an mata ca. Wai in ya tabbata cewa wai sai ta fita musulunci ma ta ba mutane musulunci. To ta fita ba wata cuta mai ta rage. Eh, don Allah, dan duk mutanen duniya suke addini, zai cutar da Allah wani abu? Eh, ballantana wata fitsararren kwara ɗaya wadda musulunci ma sai rikici take jawo mashi. To ku lura, kuna ji, a babun aƙida ana imani da jazim wanda babu tantama. Kuna ji na ko? Imani wanda ba ne babu tantama. Kuma barkici da kyau da duk ji na ba yadda za ka sami irin wannan imanin sai ta hanyar guda biyu. Mai yiwuwa a al'adance ka tashi da ko kai musulmi ne kaza, ka gaji wani abubuwa ɗin, ba a samu wasu abubuwa masu gurɓata su zo ba. Kamar mafiya tsofaffin mu kaje ƙauyuka, imaninsu da Allah guda ɗaya ne, imaninsu da manzon Allah, Qur'ani. To idan tunanin banza bai zo ba, sai su zauna akan imaninsu. Da za ka taɓa Allah sai ku bala'i da su, amma ba su iya aya ba sai hadisi ba. Da za ka taɓa manzon Allah za ku bala'i, ba su iya aya ba sai hadisi ba. Da za ka taɓa man, to haka ana samun irin wannan imani. To amma wanda yake samun imani tabbatacce wanda ba ya rawa shine mutumin kawai da ya koyi karatu bisa ilimi, ya fahimci haƙiƙanin karatu, kuma a hannun malamai ahlus sunna. Kuji, ba a samun tauhidi lafiyayye da nagartacce a bakin ɗan bid'a. Wallah, ɗan bid'a bai taɓa kanta da ke addinin tauhidi lafiya ba, dan shi ma yana buƙata a gyara mai tauhidin nasa. A waje ɗaya kake samun tauhidi shine a wajen malaman ahlus sunna. To duk wanda baya zuwa makaranta da duk wanda ba ta zuwa makaranta, akwai possibility na mene? Na a ringa rawa da ita a cikin aƙida. Yau ka ganta a wannan tafiya, gobe ganta a wannan tafiya, jibi ta ce eh kaza, sai ganta tana rawa. Amma wanda ya koya a littafi aka karanta ya fahimta, wanda bai taɓa rawa kai ba. Da haka wajibi ne a cikin zuwa makaranta har ran za a mutu. Neman ilimi wajibi ne, min al-mahdi ila al-lahadi, tun daga tsumman goyo har ran da za ka rasu. Annabi ya wajabta mana neman ilimi, Allah ya wajabta mana neman ilimi. Da kuma tuna mun ko da haka muke. Dan haka a cikin wannan karatu da littafin nan ba za mu sauri ba, ma'ana wanda za mu dinga bin keke da keke ana kalele ce masa insha Allah ta'ala. Muna kalele cewa ana sai na ga an fahimta. Da ake maganar tauhid rububiyya, ke kin fahimci me yasa ake maganar tauhid rububiyya? Kin fahimta? Kin san dalilan da suke tabbatar tauhid rububiyya? Kin fahimta? To da za a ƙara gaba. A je maganar tauhid asma wa sifat, kin fahimta? Kin gane? Ta yi bayan tukuna. A je tauhid rububiyya, sannan a magana abaiban da ke naƙada suke warware tauhidi kuma. Sannan haka ɗan wannan gabar da muke karatu mun ji tana kan ko, to ba mamaki a yi wata 2 ana yi. Eh, to da sau muke ko fahimta. Ina ba da kuma sanar shi sa ba za mu yadda kasa ko ƙwara ɗan musuluntar da shi a wannan karatun ba. Ba mu taɓa yadda ba. Ba za a mana asara ba, mu ci lokaci, mu ci dare ba mu shiga karatu. Mu shirya za mu karanta da mutane addinin musulunci da aƙida ta gari. A mana sageggeduwa, a yi wa al'umma sageggeduwa. Tunda wannan karatun ba mu san iya inda Allah zai kai, ba san albarkar da Allah zai sa ba. Amma aka yi wasa da wannan rikodin, to shi kenan an yi asara abin kenan. Kuma ni mai karatun babu dole, babu tabbacin zan sake maimaitawa. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka Malam Bashir guda yake tsakanin da Allah, raina na ɓaci sosai akan wani abu da ke faruwa wallahi. Allah ina control ɗin zuciyata ne kawai. Raina na ɓaci matuƙa. Yana nuna cewa rashin sanin kimar abu. Allah shi kyauta. To kun ji, Dan haka ya ce mu'taqidina bi tawfiqillah, muna kudurce wannan karatu bayan faɗa, amma ta hanyar datarwa Allah madaukakin sarki. Me muke faɗa? Sai ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, wahidun, shi kadai, Allah ƙwara ɗaya. Da a ce malam ya ce ahadun, wataƙila da uslubin ya fi ma madadin wahidun. Ina fatan fahimta. Lalle Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne tilo, ba wani na biyu, ba wanda ke ansa sunan Allah sai Allah shi kaɗai, ba wani Allah sai Allah shi kaɗai. Inna Allah wahidun, Allah ƙwara ɗaya, ba wani Allah. Da haka ba magana Allah guda biyu, ba magana Allah guda uku, ba magana kowa Allah. Duk wanda ya faɗi wannan ɓatacce, cewa wai kowa Allah ne, komai Allah ne, ko kuma Allah ɗin ya narke ya zama komai ma gaba ɗaya dan shigantaka. To Allah ƙwara ɗaya ne. Wannan shi ne aƙidar mu, imanin mu kenan, wanda muke bauta ƙwara ɗaya ne, ba shi da sai ce la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, ba wani Allah tare da Allah. Shi yasa Allah ke buga misali a ilahu ma Allah, sai ce akwai wani Allah tare da Allah ne? Babu. Ina fatan fahimta. Don haka inna Allah wahid, aqidar mu shine Allah ƙwara ɗaya. Kun ga mun sha bamban da aqidar masu wa Allah biyu ne, da masu wa Allah guda uku ne, da masu wa komai Allah ne. Wannan su aqidar ta kafirai. Malam sai ce wala shay'a mithlahu, sannan babu wani abu, la shay'a mithluhu, haka za ka karanta, babu wani abu irin Allah Maɗaukakin sarki wanda za ka ce ka ɗaga wannan ka ce irin Allah ne, ba shi a duniya, ko mutum ko aljan ko mala'ika ko waye, ba wani wanda za ka ce irin Allah ne maɗaukakin sarki. Kun fahimta? A wajen siffofinsa da sauransu abubuwa. Sannan wala yu'jizuhu, wala shay'a yu'jizuhu, ba wani abu da ke gagara Allah. La shay'a yu'jizuhu, ba wani abu da ke mene yake gagara Allah ko ya gajiyar da Allah. A ba shi. Duk abin da Allah ya ga dama, innama amruhu idza arada shay'an yaqula ma kun fayakun. Sai malam ke cewa wala ilaha gairu, sannan ba wanda ake, ba wani abun bauta. La ilaha, in sun ce ilahu shine wanda ake nufa da bauta. Wannan abun in ka nufa Allah da bauta sai a ce ka bauta Allah, amma in ka nufa wani gunki ko wani mutum ko aljani da wata bauta da kake, shi ma wannan ka mai da shi suna ilahu. To duk wannan na banza ne. Allah shi kaɗai ne, la ilaha illa ba shi wani abun tarayya ba shi, ba wani abun da cancanta in ba shi ba. Yawa kuma suna abun ko? To nan muka tsaya ce za mu dawo da shirin wannan bayani dalla dalla. Mu dawo tun daga inda malam ke cewa hada dhikru bayan aqidat ahli sunna wal jama'a. Wannan shine bayanai, mun kuma baya ba. Wannan shine bayanai na aqida ta ahli sunna wal jama'a. Kun bayyana? To ku ji da kyau. Shin wannan kalma ta ahli sunna wal jama'a kalma ce ta addinin musulunci ko kirkirar ta aka yi? Shi dai mun kanta muku cewa Abu Ja'far Tahawi ya rayu a ƙarni na nawa? A ƙarni na uku. Kun fahimta? A ƙarni na nawa? Yau da rasuwarsa ko da rasuwarsa wajen shekara nawa ke da muke da shi? 1000 da wajen ɗari nawa? Da wajen 100 da rasuwar Abu Ja'far Tahawi. Da haka wannan aƙida nake karantawa cewa aƙidar Ahlus sunna wal jama'a ashe ba aƙida ce sabuwa ba. Mu ƴan izala da ƴan ɗariƙa da sauran tarkace suke cewa ai mun kawo sabon addini. Ya kamata a san su waye suka sabon addini. Saboda ai kun lura shi Shehu Tijjani da ya kawo ɗariƙar Tijjaniya duka duka shekarar shi da rasuwa, banjin ya cika shekara 300 da rasuwa. Ashe Tijjaniya take sabuwa. Wannan yau shekara 1000 da ma da littafin da hau ke nake magana, ba wai an koma asalin magana ƙi da ba tukuna, Rubuce-rubucen ba tukuna, wanda wannan shine aƙidunmu da muke karanta, mu kuma ba ma ɓoye ba. Karanta muke kowa ya so muke kowa ya zo mu faɗa ga aƙidanmu, ga abin da muke a shi shine aƙidanmu, faɗa mai tutiya, ba abin da muke ɓoyewa. Amma ku ba sa iya karanta da littafin. Ba za ka taɓa ganin 'yan ɗariƙa sun sa Jawahirul Ma'ani ba. Jawahirul Ma'ani shine littafi na 'yan ɗariƙa wanda Ahmadu Tijjani Imla'i ga ɗalibansa Harazimi ya rubuta. Me yasa ba sa iya karantawa a duniya? A sa a gidan rediyo. Ni yanzu wannan karatun ko wallahi inda a filin Arfa za a sa na yadda. A filin Arfa in za a sa shi a CNN, duk inda za a sa haka da ma da zai wada inda na kuma sai biya a haka. Billahi da zuwa koyon a cikin gidan lailu haka na hada kuma da manzo Allah ce la yasiru anha illa haliku. Wannan ita aqida. Amma duk wannan biɗa yana koya aqida shi da littafin aqida shi. Idan ka ce a zo a sa Kashiful Ilbas nan ya ce ba su sa ba, ko sa Al-Munyatul Murid ba za su sa ba, Al-Yaqutat Farida ba sa ba. Amma kun ga a nan wajen mun kanta lafiya da ko ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ba mu ji kunya ba, muka karanta ɗaya bayan ɗaya, muka ce ga aƙidar mu. Bayan mun karatun da kuma mun kanta mene al-aqidatul wasitiyya hawaye. Ban sani ko mun haƙiya da kowa an yi haƙiya ko ba, ban sani ko an yi haƙiya ba. Yau gashi muna karanta wannan, sannan muna karanta Kitabut Tauhid, ba abin da muke koya aƙidar. Amma kaga ɗan Shi'a zai koyi littafin. To na wasu kusa kai ka ga ɗan Shi'a sai littafi na karantawa. To da me ake addini? Da molanka ba littafi, tarihi gurɓatacce na ƙarya ba. A ba ta hadisi ba, amma za a ja sai da gurɓata su a yi ashar su. To ku ji wannan suna da malai ce hada ba ita ka aqidatu ahli sunna wal jamaa. Wannan shine bayan aqidatu ahli sunna wal jamaa. Wannan suna na ahli sunna wal jamaa suna ne da ya samo daga asali daga magabata, daga salafus salih. Dukkan malaman hadisi da suka rubuta a wancan zamanin suna bayanin aqidat ahlus sunna wal jamaa, sai Imam Bukhari, irin sai Imam Ad-Darimi da irin Ahmad bin Hanbal da sauran malamai suna da tafe na aqidar ahlus sunna wal jamaa. In an ce aqidar ahlus sunna, in an ce ahlus sunna, abin da ake nufi waɗanda ke ɗaure suna gudanuwa a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me sunna? Ita ce matafiya, yaya manzon Allah ya tafi, me ya tafi da shi akan aqida, akan Allah, akan sifofin Allah, akan bautar Allah, mai manzon Allah ke shine as-sunna. To waɗanda suke kan karantawa manzon Allah ba su canza ba, sai ce aqidatu ahli sunna. Saboda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Allah ya ce mana, annabi ya ce ina umartar ku da sunnata, ku riƙe ta katakam, ku riƙe sunnan khalifan rashidin ɗin nan. Yace addu alaiha bin nawajib, ku riƙe sunnata da turaman haƙori, kan ku saki. Ina ba ta fahimta. Dan haka mu ahlus sunna muka ke karanto manzo Allah ta ce da mene ahlus sunna, wanda suka ke sunna manzo ce da su ahlus sunna. Kun fahimta? Waɗanda suka ke wata karantarwa kuma ba sai a ce ɗan Shi'a, sai a ce ɗan Shi'a, ɗan Tijjaniya ce ɗan Tijjaniya, ɗan Khawarij a ce Khawarijawa, Mu'tazila ce Mu'tazilawa. Kowa da inda suke dangantuwa. Mu ne kaɗai muke dangantuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ahlus sunna. Wannan bai shi ma alfahin jin daɗi ba. Da ka taɓa mu, me muke cewa? Ai annabi ya ce kaza, annabi ya yi kaza. Da haka da ka ce mana ina Allah ke, sai mu ce Allah yana sama. To in ka ce Allah na sama, ya wata ce ai ba muka faɗa ba, ba muka san muka kan zo man ba, annabi ne ya faɗa a cikin hadisin Muslim, annabi ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, sannan ya zo Qur'ani je kaza. To kun ji bambancin mu kenan. Idan ka taba sai mu kawo maka sunnan manzon Allah, sai mu kawo maka Qur'ani. Wancan kuma ka taba shi ba, sai ce eh to yanzu a hankalce, to za mu zo magana kan hankali. Kun bayyana?
Ayu fariqain ahqqu bil amn, wanda in ka taba yana da dalili a Qur'ani da hadisi, ko wanda in ka taba sai ce a hankalce. Hankalin wa? Wanne ne fi zama daidai a cikin wani abu? Ina fata kuma tona abu. Don haka in an ce Ahlus sunna, kun ji abin da ake ce da mu Ahlus sunna, kuma na alfahari da wannan suna na Ahlus sunna. Da haka mu riƙe sunnan manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya da shi, to mu ba wanda ya mana nauyi. Mun yadda ba wani abu da manzon Allah ya da shi wanda muke ganin cewa wannan yayi nauyi, ya kamata a aje shi, ko ba zamanin shi ba ne, ko lokaci duniya ta canza, kai da ta canza wajen ka. Amma mu in manzon Allah ya tabbatar da abu har tana ba kuma wannan kafin da magana miliyan nawa aka sai aka sata, amma sai gwamnati shi wanda aka ya zo sallah da shi. Kai da baka yarda da sunnan manzon Allah ba, ka ce kai yanzu duk tsadar kafin ɗin nan tsakanin Allah an ga taka takalmi, to dan me ba za ka taka ta ba? Annabi ya ce a taka ta, annabi ya ce a sallah takalmi, a saba Yahudu da Nasara. Dan me ba sai a bar sunnan manzon Allah saboda an sa kafin? To Allah ya tsine mata kafin din kuwa in har za a bar sunnan manzon Allah saboda ita. Ina fata kuma tona abu. So mu ba wani abu yake da nauyi akan sunnan manzon Allah. Allah sa kun fahimci wannan abu. Na wani buga muku misali da kawai a wannan wajen. To wannan shine Ahlus sunna ya uwa musulmi, shine waɗanda suke tafiya akan matafiyar manzon Allah. A karanto manzon Allah ba su fada ba, dan manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. A hadisi ya zo Imamu Darimi da babu Majah cewa annabi na cewa taraktukum alal mahajjati bayda. Annabi ce ya ku al'ummata, zan tafi zan baku akan wata hanya wadda take fara ƙar, hanya kafara ƙar, lailuha kana hariha. Ita wannan hanya da dare da rana duk ɗaya ne, ba duhu a cikinta. La yazigu anha illa halik, ba mai kaucewa hanyar nan sai halakaki. Da haka hanyar manzo Allah fili take, ba dokaniya a cikinta. Wannan shine dalilin mu na dukkan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan. To wal jama'a da ake cewa Ahlus sunna wal jama'a, me yasa ake cewa Ahlus sunna al jama'a? Ana ce da su al jama'a saboda su ne waɗanda suka tarewa karantawa manzon Allah. Ina fatan fahimta. An faɗa haka. Wasu ce aljama'a kuma su ne waɗanda suke taruwa akan wato shugaban aka samu nagari, shugaba na musulunci, khalifa na musulunci, ba sa warewa su zama kawar jawa. Ina fatan fahimta. Sannan aljama'a da ake magana ba wai ana nufin wanda suka fi kowa yawa ba, a'a, jama'ar da suka haɗa kan gaskiya, jama'ar da suka haɗa kan khalifa na musulunci tabbatacce, jama'ar da suka tabbata akan karantar manzon Allah, su ake cewa jama'a. Da aka ce Ahlus sunna wal jama'a, kun ji abin da ake ishara zuwa a gashi da su ne masu sunnan manzon Allah da kuma suka dunkule akan abin da gaskiya. Allah ka samu dace. Na ce muku dogo za a ɗaya karatu a wajen za mu ja kun ga har hudun ta yi ma. Idan Allah ya kai mu mako na gaba, za mu tashi akan waɗannan abubuwa in Allah ya sunayen da ake gaya wa Ahlus sunna. Kun fahimta? Ana ce da su Ahlus sunna, a ce ahlul hadith, ahlul athar, a ce da su as-salafiyuna. Duk waɗannan sunaye da kuke ji zan mana bayan su dalla dalla insha Allah ta'ala. Dan ke ki fahimta, dan kina zuwa Darul Hadith Salafiya, to kai ki waye fes. Allah ka samu dace. Abin da yake Allah ya samu lada. Wa alaikum salam.
Sallar Juma'a sai ya samu tahiya da shi.
Eh.
Idan ya tashi zai rama raka'a biyu ne ko zai?
Tambaya da muhimmanci, ta ce wanda ya zo sallar Juma'a sai ya zama tahiya kawai ya samu, bai samu ko raka ɗaya ba, ya zai rama? Zance mafi nagarta zai cika sallah ne, raka'a huɗu zai. Kun fahimta? Amma kuma ya samu ladan mene? Ya samu ladan Juma'a. Amma da ya samu raka'a ɗaya, to sai cika raka'a guda ɗaya. Haka ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ga sun yi ya kawo cikin silsila sahiha. To duk wanda yake Juma'a raka'a ɗaya ya cika ɗaya, wanda bai samu raka'a ɗaya kuma sai sallah raka'a huɗu. Allah ka samu dace. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما.
فهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.